A ilimin tsirrai, itace na nufin duk wani tsirrai mai tsawo da kuma rassa da ke ɗauke da ganyayyaki. A taƙaice, tsirrai kamar tushen ayaba da zogala sun shiga jerin itatuwa. Binciken masana ya nuna cewa itatuwa sun kasance a doron ƙasa tun shekaru miliyan 370 da suka wuce. Sun kasance masu tsawo ne saboda gasar da suke yi da 'yan uwansu tsirrai na samun hasken rana wanda suke amfani da shi wajen dafa sinadaran da suke tsotsowa daga cikin ƙasa ta jijiyoyinsu, abin da ake kira photosynthesis. Itatuwa na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar dukkanin halittu, don haka ne Allah ya ambaci itace a Suratul Rahman.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
A ciki akwai 'ya'yan itatuwa da rumman. Ya ambaci wannan ne don ya nuna ma ɗan adam ni'imar da ya yi masa duniya da lahira. Ko yaya matsayin dashen itace yake a addinance?
Musulunci ya kwaɗaitar da mu wajen dasa itace tun daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ambatan wasu itace waɗanda suke na ni'ima ne, na ni'ima ne waɗanda hatta cikin aljanna an yi magana kansu. Kamar ainihin cikin Suratul Ra'd aya ta 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatin min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul." Allah na bijiro da ni'imomi da yawa mutane a nan bisa duniya, ya jero wasu tsirrai da wasu itace na su irin su dabino da ainihin iccen zaitun da sauransu, duka an yi magana kansu cewa ni'imomi ne. Ya zo a hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, hadisi na farko wanda aka samu daga Imam Muslim, Allah ya ƙara mashi yarda, Allah ya yarda da shi, yake cewa: "Ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u shajaran faya'kulu minhu insanu aw tayrun aw bahimatun illa kana lahu bihi sadaqa." Yace ba wani musulmi da zai dasa wani icce ko shuka wata shuka, sai wani mutum ya ci daga wannan shukai, ko wani tsuntsu ko wata dabba, sai ya kasance yana da sadaka akan wannan. Sannan ya zo a hadisai da yawa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan dasa icce yana daga cikin ayyukan da ke kai ma mutum ladashi ke kaiwa a kabari bayan ya mutu. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka. Daga cikin abubuwa masu ban mamaki da za ka fahimta cewa Musulunci ya kwaɗaitar wajen ainihin dasa icce shine akwai hadisi da ya zo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa da za a ce ɗayanku na riƙe da wata fasila, fasila shine kaman abin nan na dashe na dabino, a ce yana riƙe da shi, a ce ga alƙiyama za ta tashi, da zai samu ya dasa wannan iccen kafin ƙiyama nan ta tashi, ga ta ta taho za ta tashi, to yi ƙoƙari ya dasa kafin ƙiyama nan ta tashi. Malamai sun karkasa hukunci na sare itace. Wasu suna ganin cewa sare ice haramun ne qat'an, sawa'un da lalura ko ba lalura, suna ganin kawai qat'an babu dalilin da za a sare ice. To wasu sun ɗan yi rangwame cewa idan akwai lalurar da za ta sa a sare, to a iya sarewa. Suna ganin cewa in akwai lalura, kamar misali shi kan shi na yaƙi ɗin, akwai malaman da suka tafi cewa a iya sarar wannan iccen in an je yaƙi, idan ya zanto ana amfani da shi wurin su ma abokan gaba suna amfani da shi wurin fakewa ko kuma amfani da shi wurin cutar da musulmi, to za a iya in an je an gan shi to a sare, kila ya kare ganin musulmi ta su hango abokan gaba, to a iya sare shi. To amma in ba dan wannan ba, lalurorin da suke zuwa, to malamai suka ce ba dalilin da za a sare ice in dai har ya tashi.
Duk da irin nuni da addinin Musulunci ya yi a kan muhimmancin itace, ba kasafai ƙungiyoyin addinai ke ware sashen dashen itace ba, abin da za a iya cewa kamar wani nakasu ne daga shugabannin addinai.
Ɓangaren malamai akwai kusuri, akwai ɗan takaitawa waɗanda ya kamata a ce a cikin wa'azojin malamai da hudubobinsu da mumbarori da ake hawa ana wa'azi, ya kamata ya zanto malamai sun faɗakar da mutane kan waɗannan maganganu da muka faɗi, muhimmanci da kuma haramcin da ke ciki na karyawa ko kashe waɗannan itace da gangan ba tare.
Itatuwa na amfani da ruwa, carbon dioxide da hasken rana a yayin sarrafa abinci, inda suke ba da iskar oxygen wanda mutum da sauran dabbobi ke shaƙa. A kamar yadda za mu gani, ina gindin itaciyar ayaba, kuma ba wai ayaba kawai ba, duk itacen da muka sani a duniya, kamar yadda muka sani, yana amfani da sinadaran da ke cikin ƙasa. To lokacin da suka ɗauki wannan sinadaran suka yi sama da shi ta hanyar amfani da ruwa, za su kai shi a jikin ganye, kuma za su yi amfani da hasken rana, abinda yake zama kamar hanya ta dafa shi wannan abincin. Kuma suna amfani da iska na carbon dioxide inda za su dafa abincin kuma da ake kira da suna photosynthesis. To bayan sun dafa wannan abincin, suna cire wani iska da al'umma ke shaƙa da ake kira oxygen. Wato a bincike na kimiyya, mutum na amfani da iskan da itatuwa suka fitar, inda shi kuma itatuwa su kuma itatuwa suke amfani da iskan da mutum ya fitar. Mutum na fitar da iskan carbon dioxide ya shaƙi oxygen, inda su kuma itatuwa suke fitar da iskan oxygen kuma su shaƙi iskan carbon dioxide. Idan muka dubi wannan amfani da itatuwa suke da shi da kuma mutum, za mu ga cewa a rayuwar ɗaya bai yiwuwa sai da ɗaya, yadda Allah ya tsara rayuwar kenan. Don abin da wannan ya fitar mara kyau, shi wannan ke buƙata, inda shi kuma wannan zai fitar da mara kyau, shi kuma wannan ya buƙata. So haka za mu ce itatuwa na da matuƙar amfani ga rayuwa, inda suke ba da iska ga rayuwar bil'adama. Itatuwa na yaƙi da kwararowar hamada, abin da ke matuƙar shafar lafiya da tattalin arzikin ƙasashen Afirka da ma sauran sassa na duniya. Kamar yadda za mu gani a yanzu haka, muna gindin wata itaciya mai tsayi. Irin wannan itacen suna ba da kariya ga al'umma ta hanyar kare su daga rairayin sahara. Wato idan sahara ya taho da iska mai ƙarfi, to irin wannan itatuwan da suke daji suna kare iskan, inda za su rage ma iskan gudu, su rage mishi tafiya. Da haka sai su hana shi kwasan yashi ya tafi da shi zuwa inda al'umma suke. A idan aka duba irin wannan abu da shi wannan itace ke yi, za a ce itatuwa na kare mu daga kwararowar hamada, wanda kuma mun sani cewa kwararowar hamada abu ne da ke da matuƙar illa ga rayuwa da tattalin arziki baki ɗaya. Muhimman alfanun itatuwa ga rayuwar dabbobi da mutane, akwai tace iska da ke sararin duniya, musamman iskan carbon monoxide mai guba. Akwai iska da ake kira carbon monoxide, wanda a Hausance muna iya kiran shi da suna hayaƙi, da ke fitowa daga jikin motoci da kuma abincin da muke a gida, wato da muke ƙona itatuwa, suna da matuƙar illa ga rayuwarmu. Don illolin da shi wannan iska na carbon monoxide ke haddasawa sun haɗa da haddasa cututtuka da suka shafi huhu da kuma sa ciwon kai da jiri da wasu dai matsalolin. To su itatuwa baki ɗaya da ma sauran tsirrai suna da matuƙar muhimmanci, inda suke shakar wannan iska suke rage adadinta a cikin iskan da muke shaƙa, wanda yawanta a cikin iskar da muke shaƙa na haddasa cututtuka da yawa. Itatuwa sun kasance masu samar da abincin da mutum da sauran dabbobi ke ci da sha da ma sayarwa don samun abin ɓatarwa. Itatuwa suna ba da abinci da mutum da sauran dabbobi ke rayuwa da su. Kamar nan za mu ga cewa itacen zogale ne, wanda bincike ya nuna cewa wannan ganye ne da ke da matuƙar amfani. Kuma bayan amfanin shi a matsayin magani, mun sani kaka da kakanni muna amfani da shi a matsayin abinci. To ba wai mutum kawai ba, dabbobi ma na amfani da irin ganyayyaki da ake amfani da su. Kuma baccin wannan, mun sani akwai irin itatuwa irin su ayaba, su mangwaro, kashu da dai sauransu da yawa da ba a lissafuwa, kuma suna da matuƙar amfani wurin samun cimaka ga rayuwar bil'adama. A taƙaice, itatuwa na da matuƙar muhimmanci da ba sa lissafuwa.
Kare kwararowar hamada da zaizayar ƙasa da ɗumamar yanayi, amfaninsu. Akwai bayan su akwai amfanin da itatuwa suke yi, wanda ana amfani da itace wajen yin kamar paper wadda ake yin rubutu da ita. Akwai kuma extract, akwai abubuwan ma da ake samu daga jikin itace wanda ake yin glasses kamar su ƙaro. Kuma sannan akwai wasu abubuwan da ake samu ɗin wanda ake kamar ink ma da su, chemicals wanda ake extracting da abun nan. Akwai kuma even rubber Wannan akwai daga trees, akwai rubber trees da ake suke providing. Sannan kuma ga timber, ana samar da timber wanda muke amfani da shi wajen rufe ɗakunan mu da dai sauransu.
Bayyana rawar da itatuwa ke takawa ga rayuwar mutum da sauran dabbobi abu ne mai matuƙar wahala, saboda kusan kowane fanni na rayuwa itatuwa na da muhimmanci game da jin daɗi da walwala da ma tattalin arziki. Sai dai duk da irin wannan muhimmancin itace ga rayuwar mutum da sauran dabbobi, maimakon haɓaka dashensu, kuma bayan hakan aka samu a duniya, musamman a nahiyar Afirka, ƙasashe kamar Najeriya. A nazari da masana suka yi a shekara ta 2005, Najeriya ce kan gaba a sare gandun daji a faɗin duniya. Daga shekara ta 2000 zuwa 2005, ƙasar ta rasa kashi 55.7 cikin ɗari na ainihin dajinta na asali, wato ba wanda aka ƙirƙira ba. Kuma yanayin canzawar dajin na ƙaruwa da kashi 31.2 cikin ɗari a kowace shekara. Ana sarar dajin ne don noma, gine-gine, makamashi da sauransu. A shekara ta 2005, ƙasar ta yi asarar hekta miliyan 11,089,000 na gandun dajinta. Daga shekara ta 1990 zuwa ta 2005, baki ɗaya ƙasar ta yi asarar kashi 35.7 na gandun dajinta, wato hekta miliyan 6,145,000 kenan. Manyan dalilan da ke sa asarar gandun daji a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun haɗa da ƙona daji, ƙaruwar al'umma, amfani da itace don girki, zaizayar ƙasa, faɗaɗa aikin noma da kiwo, malalar man fetur da kuma sakacin gwamnati da na al'umma. Kowace illa asarar gandun daji ke yi ga sauran halittu?
To, kamar yadda aka sani dai, sare gandun daji yana da illoli da yawa. To amma ga halittu ko ga ɗan adam da dabbobi za a ce gaba ɗaya, shi sare gandun daji yana kawo illa ta ɓangaren, yanzu in muka ɗau dabbobi misali, ga dabbobi yana kawo illa, yana raba su da wurin zamansu. Muna iya cewa yana kawo rashin wurin zama, habitat, ga wa'annan dabbobin. Misali, kamar nan Katsina da akwai dajin Rugu, wanda kowa ya sani cewa dajin Rugu an yi ittifaƙi har giwaye akwai. Akwai giwa, akwai kura, akwai zakuna. Amma yanzu saboda ana sassare dajin Rugu, idan ka bincika yanzu ƙila daga damo sai ƙila kurege za ka samu a dajin Rugu. Don haka wurin zamansu, habitat kenan, an yi mashi illa, ba su da wurin da za su zauna.
Baya ga illa ga sauran halittu da sare gandun daji ke yi, yana kuma janyo kwararowar hamada.
To idan aka dawo ɓangaren kwararowar hamada kuma, shi sare gandun daji yana ƙara jawo hamada kusa-kusa ko iska mai ƙarfi wanda ke kawo illa ga muhalli. Misali, in akwai gandun daji, kamar bayanin da na yi a can baya cewa ana yin shibke-shibke in form of shelter belt, makara iska kenan, ko wind break wanda ke tare iska. To idan babu wa'annan itatuwa, iskan da ke tahowa daga nan kusa da hamada, daga Sahara, yana tahowa da ƙarfi. Don haka babu itacen da za su tare wannan iskan. Idan iska ya taho da ƙarfi zai iya yin illa mai yawa. Shi ne abu na farko. Abu na biyu, a wajen kwararowar hamada har yanzu iskan da ke tahowa akwai abin da ake ce ma soil, yana ɗauke saman shinhiɗar ƙasa ta sama. Idan akwai itace da ciyayi za su kare ƙasa daga tashi ta riƙa tahiya a cikin iska. Wannan itatuwa suna ba da gudunmawa sosai wajen kare wannan. To kuma rashin su haka yana kawo illa wajen yana sanya wannan abun ya faru da sauri a ɓangaren kwararowar hamada kenan.
Sare gandun daji da al'umma ke yi na da matuƙar illolin da ba sa lissafuwa, sai dai a taƙaita.
Ɓangaren illa da sare gandun daji ke yi ba wai ta tsaya a kan dabbobi ba da kuma kwararowar hamada. Akwai abubuwa da yawa illolin da sare gandun daji ke kawowa. Misali, yanzu akwai wani abu da ake kira greenhouse effect. Shi wannan greenhouse effect wani yanayi ne wanda Idan akwai itatuwa, faruwar shi tana da sauƙi fiye da in ba itatuwa. Misali, a record dai da ke akwai a duniya, akwai Green Amazon Forest da ke United States. Wannan an yi ittifaƙi cewa wannan dajin kaɗai yana providing 20%, kashi 20 na iskan oxygen da muke shaƙa kenan ko? To yanzu kuma an yi ittifaƙi duk shekara ana rasa wannan gandun dajin, duk decade, shekara 10 kenan, kilomita 4 ana rasa wannan dajin. Wannan rasa wannan dajin daga kilomita 4 kaga zai causing cewa wancan iska da muke shaƙa wanda ake sinadarin oxygen zai ci gaba da raguwa fiye da yadda da yake. Kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce ba a ce iskan da ɗan adam da dabbobi ke amfani da shi da itatuwan ma kansu yana raguwa saboda illar sare daji. Ɓangaren nan wurin kenan. Idan aka dawo ɓangaren, kamar mun riga mun yi maganar kwararowar hamada, har yanzu itatuwa suna ba da gudunmawa sosai wajen kare ambaliyar ruwa. Shi ne ake cewa flooding. Idan wurin da ambaliyar ruwa za ta faru akwai itatuwa sosai, za ka ga akwai dama ko kuma za a samu sauƙi na ɓannar da ruwan nan zai yi. Saboda idan ruwan nan ya taho da ƙarfin shi, itatuwa za su taimaka wajen wannan kare ƙarfin ruwan nan. Sannan ko ba komi, idan a cikin gari ne ko kusa garin da ke da itatuwa sosai, za ya zama wurin da mutane za su iya hawa su tsira har jami'an taimako su zo waɗanda za su iya taimaka musu. Muna gani abubuwan da ke faruwa da mu, Allah ya tsare mu nan yankin ba mu da irin wannan a Najeriya, ba kasafai ake samun irin wannan ambaliyar ruwan mai ƙarfin da za a ce har sai an zo da jiragen sama a riƙa ɗauko mutane daga bisa itatuwa. Kaga in akwai itatuwa, akwai wuraren da mutane za su fake. Idan aka dawo ɓangaren zaizayar ƙasa, wannan ruwa da ya taho kaga yana iya zaizaye ƙasar wurin gaba ɗaya. Amma idan akwai itatuwan nan da ke wurin nan waɗanda ba a yi deforestation ɗinsu ba, waɗanda aka yi afforestation ko kuma reforestation, inda akwai afforestation akwai reforestation, shine ka tada itatuwa inda babu su, shine afforestation. Inda kuma ke da su aka sare, kamar yadda muke misalin dajin Rugu, yanzu ka zo ka sake sanya itatuwa a wurin, to ba afforestation kai ba, shine ake cewa reforestation. To in a ce an sake sa itatuwan nan, kaga wannan zaizayar ƙasar da ruwa da iska zai kawo za a kare ta har yanzu. Idan muka ci gaba, shi gandun daji yana ba da dama ga abubuwa da yawa. Kamar yanzu misalin da muke na Malaina, inda za a yi gandun daji na Malaina, wato abin ga kenan Gmelina arborea ko kuma Lucia tree da ake magana, inda za a yi shi yana zama dalili ko kuma sababi na samun kayayyakin aiki. Misali Malaina mun yi magana cewa ita ce ke ba da katako mafi inganci a duniya. To in aka ce akwai gandun dajin Malaina, za ka iya samun katako mai yawa, kaga zai zama samun hanyar samun arziki ga masu wannan itace. In kau ba itacen, ya za a yi su samu kuɗin da za su samu daga sarrafa wannan katako? Kaga wannan ma rishin itace a wuraren da ya kamata a ce akwai su, ko rishin gandun daji a inda ya kamata a ce akwai shi, kaga yana kawo ja baya ga tattalin arzikin wannan area. To idan muka ƙara gaba, za mu iya samun cewa shi gandun daji ko a ce itatuwa gaba ɗaya suna taimakawa wajen yanayin samun yanayi na ruwa na damuna.
A da dai an fi ganin hoɓɓasan farfaɗo da gandun daji a ƙasashen Afirka a wajen ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Turai, wato European Economic Countries, EEC a taƙaice, wanda a yanzu ta juya zuwa AU. Ga alama kaɗan daga cikin al'ummarmu sun fara sanin falalar itace ga bil'adama da sauran halittu. Katsina Youth Support Against Deforestation ƙungiya ce da wasu matasan garin Katsina suka kafa da nufin yaƙi da kwararowar hamada ta hanyar wayar da kai da kuma dashen itace. To ko ta wace hanya wannan ƙungiya ke gudanar da aikinta?
Muna gudanar aikinmu ne ta hanyar gayyatar mambobin wannan ƙungiya a sati, muna yin shi a sati-sati a da kenan. Amma saboda muna yin production mai yawa, kamar wannan shekarar in ka duba na wurin mun yi production 65,000, to muna gudanar da aikinmu kullum. Mambobi an yanka ma kowa akwai abubuwan da zai yi. Za ka zo ka yi ban ruwa da safe, wannan zai zo ya ban ruwa da maraice. Haka muke gudanar da aikinmu, kuma muna haɗa kuɗaɗenmu ne, muna sayan ruwa da duk wani abu wanda ya kamata mu siya.
Idan aka yi la'akari da aikace-aikacen da wannan ƙungiya ke yi, za a iya cewa ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba.
To cikin al'amuran Allah, cikin ikon Allah, mun samu ƙoƙarin Renon icce wanda ya kai aƙalla 70,000. Kuma wannan cikin 70,000 ɗin mun rarraba su ne ga wurare daban-daban. A shekarar farko dai da farko dai mun fara renon dashe 600. Shekara ta biyu kuma muka ɗan ƙara samun ci gaba, muka dasa icce kamar 2,000. A wannan shekarar ne cikin ikon Allah da yake mun samu ɗan ci gaba, shine muka dasa dashe kusan 65,000. To kaga aƙalla ya tasamma kusan 70,000 kenan.
Akasarin mutane ba su damu da dasa itace ba idan aka yi la'akari da moriyar itacen da suke samu. Malam Shamsu, gashi na same ka kana sai da itace, a rana ɗaya kakan sai da kamar na nawa?
Nakan saida kamar a ranar 3,000 haka.
Gashi kana cin moriyar itatuwa tunda kullum kana samun kuɗi ta hanyar su. A rayuwar ka taɓa shuka itace?
Gaskiya rayuwata na taɓa shuka a makaranta sakandare da firamare.
Tunda ka bar makaranta ba ka ƙara shuka ba?
Gaskiya ban ƙara shuka ba.
Yaya kake ganin idan waɗanda ka shuka suka ƙare, kuma gashi sana'ar da kake yi da itace ne, ya kake ganin abin zai zama cikas ga sana'ar da kake yi?
To gaskiya ba daɗi. Saboda gaskiya shine abin da nake cin abinci da shi, kamar wanda na dogara da shi, ta nan nake samu in ci in sha gaskiya. In aka ce babu shi akwai matsala.
Sunana Bala Mai Nama. Amfanin itace a wurinmu, mu dai ni dai tsakani ga Allah ban taɓa dasa ice ba, amma dai ana kawo mu sunan muna amfani da su ta ɓangaren sana'armu. Amfani kuma na gaba, idan an daddasa yana da matuƙar amfani sosai saboda jama'a suna ƙaruwa da shi ta wannan ɓangaren. Bayan wannan kuma ita kanta ƙasa tana buƙatar wannan dashen itatuwa da ake yi, yana da kyau, abu ne mai kyau sosai. Idan kuma ɓangaren mu ne, to mu ma za mu iya cewa abu ne mai kyau sosai saboda ɓangaren sana'armu muna ƙaruwa da shi ta fanni daban-daban. Idan an same shi, idan an dasa, wanda aka samu ya samu matsala aka sare, to ana kawo mu su muna amfani da su.
Sai dai mutane kaɗan ne ke da irin wannan tunani, don kuwa akasarin mutane ba su damu da mai da hankali wajen dasa itace ba, sai dai moriyar da suke samu idan an dasa. Hanyoyin da za a iya bi don kare gandun daji sun haɗa da dashen itace, kare gandun daji daga sare-sare, canza itace da wani makamashi don girki da kuma wayar da kai. Gandun daji na fuskantar matsalar ƙarewa a duniya, musamman a Najeriya. Haƙƙinmu ne mu kare su don kauce ma mummunar bala'i a rayuwarmu. Da gwamnati za ta yi amfani da malaman addinai a fannin wayar da kai da ma yin aikin dashen itace, lallai da ko za a samu gagarumin nasara a fannin farfaɗo da gandun daji. Saboda akasarin al'umma na girmama maganarsu, sannan su ma malaman za su riƙe amanar duk wani abu da gwamnati ta mallaka musu. Bugu da ƙari, za su zaƙulo mutanen da za su yi aiki fi sabilillahi. Yana da kyau al'umma su dubi wannan gagarumin matsala da idon rahama.